Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Abu na biyu shine namiji, mace takan ribaci zuciyar shi kuma ta samu tasiri a gurin shi gwargwadon yadda ta mutunta shi, ta darajta shi. A ɗabi'a namiji, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi, ya sanya shi ɗabi'a ce mai son a bata girma. A ɗabi'unsa, halittarsa, namiji yana so a bashi girma, yana so a ga mutuncin abin da yake yi, yana so ya ga an darajta shi, yana so ya ga an kimanta shi. Shi yasa kullum bana gajiya da buga misalin cewa ina iyayen da suke da 'ya'ya mata a farko farkon nan, daga baya suka zo suka haifi maza. Wannan ɗan ƙaramin da bai fi shekara 6, 7, 8 ba, sai kiga da ya ga ya ɗan fara miƙa, sai ya kalli yayin shi 'yar shekara 10 kamar zai bata doka da oda. Haka ko ba haka ba? Sai kiga yana wani abu kamar shi bai son ɗaukar raini. Shi yayan shi ce fa a tsaye ma, ga nisan rata da ke tsakaninsu, amma ɗabi'ar nan ta mazantaka a jikinsa ta sa yana so a bashi girma. Wannan yaro kenan ƙarami. To ina ga namiji wanda yake ganin shine jagoran gida, shine ragamar gida ke masa, shi ya auro ki ya kawo ki. Wallahi wannan na daga cikin sirrin da kullum nake cewa kakanninmu nan suka riƙa, shi sa suka samu daraja a gurin mazaje. Sun yadda cewa namiji jagora ne, sai a mutunta shi, a mutunta duk wani abu da yake da alaƙa da shi, saboda an yadda cewa shi ne darajar ne. Shi yasa in kika shiga gidan dattijan nan, tabarman miji daban take, kwanan cin abincin miji daban yake, butar alwalarsa daban take, inda yake zama ma idan ya dawo zai ci abinci, ko yara ba a bari su wargi a gurin, wai saboda namiji ne, ana mutunta shi. Kar fa ki tsammanin akwai wani abu ne wanda wai ke a yanzu na rayuwarki kike yi da mijinki wanda su ma da a can ba sa yi. Yanda kike mata a gurin miji, su ma haka suke mata a gurin miji, amma sun yarda mazajen su jagororin su. Wannan girman da suke ba maza dama ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Sanda duk kika zo kina yin wannan, cikin abin da zai taimake ki akan ki dage gurin yi wa mijinki da'a da biyayya da mutunta shi shine jin cewa aljanna kike nema, ibada kike yi, neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki kike yi. Ba wata doka ba ce ta ɗan adam ƙasashe gajiyayye ta ba wa namiji wannan salahiyar, wannan matsayin da yake da shi a kanki da aka ce ki mai da'a. Allah da manzansa ne suka bashi. Da haka duk sanda kike yi, kar ki ji a ranki cewa kina yin biyayyar aure ne domin ki samu wani abu na sakamako daga gurin mijin kaɗai. Shi yasa in kika ɗauka a haka, ran da ya bata miki, ke ma sai ki botsare ki ce za ki bata mai. Ran da shi ma bai miki daidai ba, sai ki ce ni ma sai na fanshe a guri kaza. Amma in kika ɗauka saboda Allah kike yi, neman yardar Allah kike yi, to sai ake gani duk sanda aka samu wani tarnaki, kina hango girman Allah, kina hango kwaɗayin da kike yi na ki samu aljanna. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wasu sharuɗa guda huɗu da in mace ta cika su za ta samu gwaggwaɓan sakamako na musamman ranar gobe kiyama, sakamakon da na tabbatar da ke da ni da mu baki ɗaya kowa burinsa kenan da kwaɗayinsa, wato shine aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, ta azumci azumin watan Ramadana, ta kare mutuncinta da martabarta na ɗiya mace, sannan ta yi wa mijinta da'a, za a ce da ita ranar gobe kiyama, shiga daga ƙofofin aljanna wadda kika zaɓa. A shi ko kai ka san tun da ka ji wannan lamarin an kawo da'ar miji a ciki, da'ar miji ba wasa ba ce. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da zan yi mawa wani umarni da ya ma wani sujjada, to da na yi mawa mace umarni da ta yi ma mijinta sujjada, saboda girman hakkin shi da yake a kanta. Da haka da yi ma miji da'a da ganin girmansa da mutunta sa da darajta sa, shi da duk wani abu da yake da alaka da shi, abu ne da zai sa ki zamanto mace ta musamman a gurin miji, kuma ya ga cewa wannan matar ta yadda ni jagora ne a kanta. Da haka ke kuma da wannan sai ki samu galaba a cikin zuciyarsa, ki mamaye shi, ya shirya ko bai shirya ba, saboda kina ba shi abin da a ɗabi'arsa ta namiji yana buƙatar wannan abu. Abu na gaba cikin abubuwan da za su taimaka miki wurin zamuwarki mace ta musamman a gurin miji shine ki zamanto mace mai taimakon miji, mai ba shi ƙarfin gwiwa da ƙwarara mishi akan abubuwan da ya sa a gaba na manufar rayuwa. Wasu matan suna ɗaukan cewa miji harkokinsa daban, ni ma nawa daban.
Abin da ya haɗa mu kawai shine harkar gida, harkar yara, me za a ci, siyo, kawo, ajiye. Daga wannan ba ruwanta. Da abin da yake yi a waje ko da abin da yake uzurorin da ba yana da alaka da ita ba ne kai tsaye, sai ta dinga ganin ba ta da rawar da za ta taka ko gudunmuwar da za ta ba wa miji akan wannan abun. To wannan kuskure ne. A matsayinki na mace, kina da damar da za ki tallafi mijinki, ki karfafe shi akan abubuwan da ya sa a gaba na manufofin alkhairi. Bari mu fara din tun daga gida, wanda duk muka fi yarda da shi. Lokacin da miji ya zama na cewa zai fita ya je ya yi nema, ya kawo cikin gida, ya zo ya aje miki abin da kike buƙata da ke da 'ya'yan da kuka haifa, abin da za ku ci, abin da za ku sha, abin da za ku buƙata na rayuwa, ina ganin za ki ba wa miji ƙwarin gwiwa akan sauke wannan hakki da Allah Maɗaukakin Sarki ya rataya mishi, gwargwadon yadda kike karɓan wannan abu idan ya kawo muku, gwargwadon yadda kike nuna appreciation ɗinki lokacin da miji ya yi miki wani abu na bajinta, ko da ko wajibin ne. Don wasu kawai sai su ɗauka wayan an ce wajibi ne shikenan kawai, in yayi ba dole ba ne sai na yi godiya, ba dole ba ne sai na nuna farin ciki, ba dole ba ne sai na yi kaza, sai na in yadda haka haka zai je nemo rana zafi da ake cewa ko sanyi da damuna da koma menene, ya nemo ya kawo miki cikin gida. Wata sai ta yi biris kamar bata san an aje ba. Allah ko bai gaya miki ba, ki sani wannan yana cin abin da yake wa maza ciwo a cikin zuciya. Ko mijinki bai taba gaya miki ba, yana tsaya musu a rai. Ashe kenan lokacin da ya kawo, na nuna na yi farin ciki, na yaba, na sa albarka, na yi addu'a, na yi kaza, na yi kaza, sai ya ji a zuciyar shi duk wannan wahalar da ya je ya yarfa gumi ya kawo miki wannan abin, kyan da kika san kin sauke mai ita. Kamar yadda wannan kuma sai ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa gurin ya je ya nemo ya kamo.